Kimanin Naira miliyan 542 ne ma'aikatar kula da muhalli za ta kashe wajen gina magudanan ruwa a ƙananan hukumomin Sabuwa, Ɗandume da Faskari. A ranar Alhamis 12 ga watan 5 shekara ta 2022, Kwamishinan Ma'aikatar Muhalli ta Jihar Katsina Honorable Hamza Sule Faskari, Wamban Faskari, ya ƙaddamar da bayar da takardun taswirar fara ayyukan a ƙananan hukumomin guda uku. A ƙaramar hukumar Sabuwa za a gina magudanan ruwan a waje biyu, a cikin garin Sabuwa da garin Dungun Ma'azu, wanda aikin gina su zai lashe zunzurutun kuɗi wanda yawansu ya kai Naira miliyan 170 da ɗoriya. A ƙaramar hukumar Ɗandume ma za a gudanar da aikin ne a cikin garin Ɗandume, wanda tsawon magudanar ruwan zai kai aƙalla kilomita 1, zai lashe zunzurutun kuɗi wanda yawansu ya kai Naira miliyan 144 da naira 621,000 da naira 404. Haka zalika, a ƙaramar hukumar Faskari ma za a gina magudanan ruwan ne a garin Bilbis da Sabon Layi, wanda shi ma zai lashe zunzurutun kuɗi da suka kai miliyan 112 da 305,512. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ƙaddamar da shirin, Honorable Hamza Sule ya bayyana cewa wannan ayyuka za a fara kawo kayan yin shi nan da kwana 3, ana sa ran kuma za a kammala su a cikin sati 12 masu zuwa.
Da sauran 'yan jam'iyya su suka yi ta kai ruwa rana domin su tabbatar cewa an zo an yi wannan aikin. Alhamdulillah, kuma yau Allah ya kawo mu ranar da muna tare ɗan kwangila. Ba an zo ne don adiba ba, ba a zo labari ba, an zo ne a bada aikin. Mu ba da wannan aiki, ina so in amfani da wannan dama in kira ga su mutanen garin Sabuwa, musamman shugabanni, cewa don Allah a sa ido.
Allah inganta.
A tabbata cewa an yi abin da ya kamata. Duk kuma inda za mu ba da aiki, muka yi kira ga ɗan kwangila ya yi amfani da mutanen garin wajen gudanar da yin aikin shi.
Na gode.
Idan ana sai da siminti a Sabuwa ko dutse ko bulo, to muna ba ɗan kwangila shawara kada je Funtuwa ya kawo ma'aikata. A yi amfani da ma'aikata na Sabuwa da kuma sauran abubuwan da za a iya saya a nan garin Sabuwa. To da Allah a sa a garin Sabuwa.
Da yake jawabin maraba, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Sabuwa, Honorable Ibrahim Danjuma Macika, ya nuna jin daɗinsa tare da godiya ga kwamishinan akan wannan aiki da ya kawo musu, wanda ya ce ba shi ne na farko ba.
Kwamishina ne ɗaya tamkar da dubu, kuma kamar da muka faɗi, mu 'yan Sabuwa wallahi 'yan gata ne. An yi aikin nan ga can wancan layin da muka biyo shekara ta wuce, kuma an yi a Macika. Da aka zo aka gwada na Sabuwa, saboda ma 'yan gata ne, sai ci sai an ƙara ma Sabuwa ɗaya. Da duk da muka je cikin satin da wuce ɗaya muke yi, hakko garin Malumfashi da aka je guda ɗaya za a yi, amma a Sabuwa layi guda biyu ne. Da haka ya ci muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban kwamitin muhalli na Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina, Honorable Haruna Goma, wanda shi ne ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗandume, ya bayyana ƙarin godiya akan wannan karamci da aka yi musu.
Environment ya sa hannu, mu mun san ba a dawowa a ce ana neman ƙarin kuɗi.
Allah ya sa ɗan kwangilar bai
Saboda ma'aikatan shi ƙwararru ne, kuma duk inda aka yi aikin nan, inda na kewaya a jihar nan ta Katsina, na ga aiki sama da 200 da wani abu, babu inda aka yi aikin banza. Saboda haka kuma muna kira gare ka, kada ka ɗauko mota ta tona maka hanyar ruwa. Akwai matasa masu jini a jika, a zo a auna su gina maka.
Allah saka da alheri ɗan goma.
Mutane da dama ne suka maganta a yayin ƙaddamar da shirin a ƙananan hukumomin. Daga ciki akwai shugaban ƙaramar hukumar Sabuwa, Honorable Faruk Hayatu, da takwaransa na Faskari, Honorable Ado Faskari, da dai sauransu. Kwamishinan ya samu rakiyar babban sakatare na ma'aikatar muhalli, Alhaji Abubakar Gege, da project engineer na ma'aikatar, Alhaji Ashiru, da wasu daga cikin ma'aikatan ma'aikatar da dai sauransu. Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.